Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk mace matar aure da kike ta neman sirri na mallakar miji, albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. A duk mace matar aure da kike ta so za ki mallake mijinki saboda waƴansu dalilai naki, to albishirinki, ki yi amfani da wannan sirrin, za ki mallake mijinki, insha Allahu ta'ala. Saboda wasu matan auren za ka samu suna tare da mazajensu, amma mazajensu ba sa kyautata musu, ba sa kula da su, ba sa ɗaukan ɗawainiyoyinsu. Idan matan ma sun tambayi mazajen abu, sai su ƙi su ba su, duk abin da suka tambaye su sai su hana su. To duk macen da take so ta mallake mijinta saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma kina so duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijin naki, insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske, mujarrabi, insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda waƴansu dalilai naki, to ki amfani da wannan sirrin. Saboda wata macen ma za ka samu mijinta attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya baki. Duk abin da kika nema a wajensa sai ya ƙi ya baki. To ki amfani da wannan sirrin mallakar, insha Allahu za ki mallake mijinki. Zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa zai baki ba tare da wani gardama ba, insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace matar auren da take yawan samun saɓani da mijinki, kina yawan samun saɓani da mijinki, kina yawan yin faɗa da shi. To idan kina so tsakaninku a samu daidaito, a samu jituwa, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, insha Allahu ta'ala. Ko kuma wata macen za ka samu tana tare da mijinta, daga lokacin da mijinta ya ƙara aure, to gaba ɗaya sai ya karkata kan amaryar ke kuma ya watsar da ke. To idan kina so mijinki ya dawo gare ki, ki zama ta gaban goshi a wajensa, to ki amfani da wannan sirri, insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske, mujarrabi. Sai dai in mace baki yi shi yadda muka faɗa ba, insha Allahu ta'ala. In dai kina da miji amma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, to ki amfani da wannan sirrin, mijinki zai zama a tafin hannunki. Za ki zama ta gaban goshi a wajensa, insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin mallakar, idan mace matar aure kina so za ki yi shi, to ana yin sa ne daga sallar asubahi ake fara shi.
Idan mace kin yi sallar asuba, bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, za ki yi hailala 100, sai ki yi salatin Annabi 100. To bayan kin yi, to sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi Rabbana sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin walaƙad hammat bi wa hamma biha. Da niyyar Allah ka mallaka min mijina wane, Allah ka mallaka min mijina wane, Allah ka mallaka min mijina wane. Allah ka sa mijina ya zama a tafin hannuna, Allah ka sa miji na zama ta gaban goshi a wajen mijina. Kuma Allah ka sa ya riƙa yi min dukkanin abin da nake so. Kuma Allah duk abin da na tambaye shi, duk abin da na nema a wajensa, Allah ka ba shi ikon bani, Allah ka nufe shi da bani, Allah ka ba shi ikon yi min dukkan abin da nake so. To kullum mace za ta yi wuridin walaƙad hammat bi wa hamma biha 1111. Kuma duk bayan sallan farilla ake yi, ana yin sa kuma tsawon kwana 7. Idan kin yi sallar asuba za ki yi wuridin 1111, da azahar haka, da la'asar haka, da magariba haka, da isha haka, duk bayan sallan farilla ne. Kuma ana yin sa ne tsawon kwana 7. A rana ta takwas kuma za ki samo zakaru manya guda uku, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi in dai har kika yi wannan sirrin za ki sha mamaki, za ki ga yadda mijinki zai ja ki a jiki, za ki ga yadda za ki zama ta gaban goshi a wajensa, za ki ga yadda mijinki zai zama a tafin hannunki. Duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa, za ki ga ya ba ki ba tare da wani gardama ba in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.